Makasudin wannan taro shine mun zo za mu yi addu'a, muna roƙon Allah ya sanya hannu cikin wannan tahiya ta Dr. Umar, duk Dr. Umar Raɗa. Allah ya sanya hannu cikin wannan tahiya, Allah ya jagorance shi, Allah ya kare shi, Allah ya kare shaiɗanu da masu makirci, Allah kuma ya sanya shi hanya madaidaiciya wadda mutanen Katsina zai samu ikon gabatar da nauyin da ke kai. Domin ba abin da ya kai addu'a, mu abin da muka ga dama tuntuni cikin hukuncin Allah, mu tabbatar da cewa in Allah ya da Dr. Dikko Umar Radda shi zai ci zaɓe. To saboda haka tun ranar Juma'a muka fara addu'o'in nan, a yau ne cikin hukuncin Allah muka gama, muka yi walima. Kun zo latti na wasu 'yan abubuwa ba ku ɗan gansu ba, amma dai cikin hukuncin Allah muna fata mun roƙi Allah, Allah ya taimake shi, Allah ya sa ya
Suwa suka kira ita wannan addu'a?
Eh to, ni ne jagora, ni na jagoranci wannan addu'a, amma mai martaba sarki ya turo da mutanen shi, mai martaba liman ya turo da mutanen shi, Yakubu Musa ya turo da mutanen shi, Albaba, Honorable Albaba, Aliyu Albaba ya turo da mutanen shi. Kun ga kuma SA Political ya zo, SA SSA Agriculture shi ma ya zo. Kana da waɗansu mutane haka duk. To dan dai lokacin da kuka zo lokacin mutane suna da uzurori da kuma wani taro da ake yi, to shi ya sanya suka abu.
To addu'a ce Ubangiji Allah ya sanya hannun shi a cikin wannan mulki na wannan zaɓaɓɓen gwamna. Na sani cewa duk inda aka taru ana magana a riƙa addu'a Allah ya zannar da ƙasar mu lafiya, musamman halin da muke ciki yanzu. Ko akwai tunanin a haɗa da hakan?
To ai dama abin da ya kawo mu kenan. Shi ne ya kawo mu, Allah ya bashi iko, Allah ya zaunar da ƙasar nan lahiya, Allah ya bashi ikon mulki. Shi mulki dama ba ma cin mulkin ba ne, tahiyar da mulkin. To shi ya sanya muka jajirce muka ce bari mu roƙi Allah, Allah ya sanya yadda aka fara aikin nan a gama lahiya, yadda aka fara mulkin nan a yi shi a gama lahiya.
Ka ce tun kafin a yi zaɓe kuke ta yin wannan addu'o'i. Wane lokaci ne aka ɗiba na da za a kammala wannan addu'o'i da ake yi?
A yau ne dama aka kammala. An ɗebi asibiti kwana ɗaya, Lahadi kwana biyu, Litinin kwana uku. Saboda haka Lahadi, Talata kwana huɗu. Ranar Litinin ya kamata a ce an gama, amma abin ya ɗan wuce shi ya sanya ya kawo har zuwa wannan. Saboda mutanen da aka ɗauka kamata a ce an samu mutum 200 masu karatun Ƙur'ani, muka samu 150. To saboda haka cikon 50 ɗin ne da babu aka samu giɓin har ya kawo haka.
To wani kira gare ka ga su zaɓaɓɓun nan akan su ji tsoron Allah wajen gudanar da mulkin su da Allah ya ba su?
To mulki Allah shi ke ba da shi. Allah kuma shi ke kuma hana mutum mulki kan waɗansu dalilai. Ba zaɓaɓɓu kaɗai ba, har da ma waɗanda ma ba su samu ba. Waɗanda ba su samu ba ina ƙara ba su haƙuri, ina ƙara tunatar da su cewa Allah shi ke ba da mulki, wa yau da dabara bai ba da mulki, kuɗi ba su ba da mulki, Allah shi ke ba da mulki. Su kuma wannan wanda Allah ya ba, muna roƙo don Allah don Annabi su yi adalci tsakaninsu ga Allah, su riƙe mutane tsakaninsu ga Allah, su kuma kalli matsalolin mutane. Wannan matsaloli da suka samu suka damu mutane a san maganinsu. Akwai na tsaro, akwai na talauci, akwai na lafiya, akwai kuma na ilimi.
Duk wasu abubuwa ne da kuma na ruwa. Wayannan abubuwan su ne suka dabaibaye mu kamar mu a nan jihar Katsina.
To, ka yi takarar wannan kujera, amma saboda ingancin wannan ɗan takara da ya samu nasara ka janye ka mara mashi baya, kuma Allah ya sa aka dawo aka yi nasara. Kuma a cikin bayanan shi na an san wannan nasara da ya yi, ya bayyana cewa duka waɗanda suka yi takara su taho a taru a ciyar da ita wannan jiha tamu gaba. Ko kana tunanin akwai tunanin ku sa hannu domin ku ga cewa an samu nasara a ita wannan jiha tamu?
To ai mu yanzu kai kanka kai zaka ba kanka ansa, ka ba kanka ansa, domin yanzu gashi mun fara sanya hannu, na gaya maka ba abin da ya kai a da. Kuma mu dama ba inda nan aka haihe mu, nan muke dama, kuma muna cikin ba da hannu ga kowa ya ci mulki a nan jihar Katsina. Sai kuma Allah ya kawo ɗanmu, ƙananmu, ɗan uwanmu akan kuma wanda zai fahimce mu, wanda kuma har ya kawo tayi na cewa mu zo mu bashi wata gudunmuwa wanda ya san cewa kamar za mu iya taimaka mai. Kaga kamata na riƙe ƙasa 16. Saboda haka ya san capacity ɗina, dama abin da yake nema capacity assistance, inda ke yake da 'yan matsala a taimaka mai.
To, wani saƙo ke da shi daga ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe a halin yanzu shine ina neman da Allah dan Annabi mutanen Katsina su goya mashi baya. Mu 'yan takarkari da muka tsaya takara tare da shi, mu taimaka mu tsaya da Allah dan Annabi mu ba shi haɗin kai 100%, mu taimaka har abin nan a yi a gama lahiya. Mulki Allah ke ba da shi kuma Allah ke kai shi inda ya so. To saboda haka kira na kenan na a dai taimaka a yi abin nan tare.